Yana nan suna kiran mata da yara a fito a yi zanga-zanga. Duk wadda ta aika miki da zanga-zanga, ki gaya mata zanga-zanga ba musulunci ba ne. Mu ahli sunna ba mai da mu shugabanni tawaye ba, amma muna musu addu'a Allah ya shirye da su. Tabbas mun sani al'umma suna cikin wani yanayi ba daɗi, amma dai kada ku yadda ku hito kuna zanga-zanga sai shugaban ƙasa ya sauka, sai gwamna ya sauka, sai wa ya sauka.
Na wannan majalisa ta matasan ahli sunna wadda ta saba shiryawa shekara da shekaru domin rihe wasu ayyuka da ta yi na alkhairi. Ko shakka babu, a irin wannan lokaci wajibi ne a samu ɓangarori na al'umma, matasa maza da mata da sauran mutanen da Allah ya hore ma ya ba dama, su tashi tsaye su ci gaba da shirya abubuwa na alkhairi, na isar da saƙo, na tallafi ga ita wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ana girgiza ma ƙoƙarin wannan majalisa. Babban ƙoƙarin ita wannan majalisa ɗorewarta da ci gabanta duk da yanayoyi na siyasa da canjin yanayoyi na siyasa. Wannan shi zai nuna idan sanda za a assasa tahiya, a assasa ta bisa ga manufa mai kyau kuma ta amfanin kowa da kowa, sannan ba tare da la'akari da siyasa ba kawai. A'a, za a kira kowane ɗan siyasa ya zo ya ba da gudunmawa, ya gabatar da abin da ya gabatar. To insha Allah wannan tahiya za ta dore. Duk masu addini suka allaka tahiyarsu ta addini ko ta makarantunsu da siyasa, to wata rana ana iya samun matsala. Akwai wata makaranta ta addini, wani mutum, wani bawan Allah wanda ya yi ƙoƙari ƙwarai a wajen gina makarantar da taimaka ma makarantar, duk abin da aka yi da shi aka yi. Amma wata shekara sai an ka samu saɓani na siyasa, shi yana wata siyasa. To da an ka zo za a yi wannan shiri na shirya abin da an ka saba, ba a gaya mashi ba, ba a gayyace shi ba, ba a nemi taimakon shi ba. Sai da yadda ana ta shirye-shirye ce, menene aka yi nan ne? Wani ce, eh, Allah kai hankuri, lalle kaza kaza. Ce, a babu komai, ai ni makwauci ne, an yadda in zo. Wanda ya tambaya kenan ne, an yadda in zo? Ce, eh, ƙwarai da gaske. Sannan ce, ana son gudunmuwa irin tau? Aka ce ana son gudunmuwa irin tashi. Aka kare, ya ɗauko 500,000, ya ce to ga tawa gudunmuwa. Kaga irin wannan masu addini bai dace su yi haka ba. Tahiyar addini bai kamata ta zama haka ba, ta zama daidai taka tafiya, kowa ya zo. Al'amari na siyasa juyin abubuwa ne, da ɓangaren gwamnati, ɓangaren masu ada, ɓangaren wa, duk sai kowa ya zo. Ai ina ji a taron bara shi Malam Naziru ya yi wani jawabi, ya faɗi ya ce ga wancan lokaci da an ka yi, ga shi ya taɓa gayyatar tsohon mataimaki, ina ji tsohon mataimakin gwamna ne wanda ya shi ta ce, to ai na taɓa a wancan lokaci. Ya ce inda can da ban taɓa gayyatar shi ba, da yanzu muna jin nauyin mu gayyato shi. Da kaga sai zan cewa kila sadda ba da shi aka yi ba, ba gayyato shi ba. To gaskiya muna girgiza ma irin wannan tahiya, kuma muna fatan za a ɗore bisa ga haka, kuma ya zama cewa sauran makarantu da tahiya addini duk a yi koyi da haka, saboda shi zai iya sa insha Allahu a iya samun wani haɗin kai da wani irin fahimtar juna da umfanar da juna. Tunda in makaranta ce, kowa yana da ɗa cikin makarantar misali. To kaga tunda kowa yana da ɗa cikin makaranta, ai ba wata makaranta wadda sunanta ta 'yan wata jam'iyya, sai in yanzu za a kawa.
Wanga makaranta ta 'yan jam'iyyar kaza babu ta, ba masallaci wanda na 'yan jam'iyyar kaza ne, duk na musulmi ne baki ɗaya, ba makabarta wanda addaban. To duk abin da muka yi, mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun samar da haɗin kai, mun samar da fahimtar juna, ko da akwai bambanci na siyasa, wannan kuma wani abu ne daban, amma dai a fagen addini muna nan muna taimaka ma addini. Muna roƙo ga Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Yan uwa musulmi, shirya irin wannan bita a ilmantar. Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ya mashi rahama, an samu ci gaba har da'awar Shehu bata gushe ba sai da ta samar da manya-manyan malamai mata masu ilimi, marubuta, masu bincike. Duk da da ta haifar da ko bata haifar da kowa ba, sai haifar da Nana Asma'u yan Shehu Usmanu, Allah ji ɗanta. Ai malam, wannan mata in baka santa ba, wannan mata daga Ingila wani bature ya hau jirgi ya zo nan ya gabatar da bincike, research na rayuwar Nana Asma'u, ya yi rubuta babban littafi, ya yi binciken rayuwarta da rubuce-rubucen da ta yi. To albarkar da awon Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya sa an ka samar da irin wannan wanda yake an ka samu mata malamai. Bayan an samu ɗan koma baya a kwana a tashi, kuma har yau dai Allah ya kaddarci albarkar kira da wa'azi da karantarwa ta marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kai shi ma aka koma samun wannan lokaci har an ka asasa makarantu inda aka karantar da mata, har mata sun ka ci gaba da shiga harkar ilimi. Falillahi alhamdu wal minna, yanzu a wajen sauka Alkur'ani har da ci Alkur'ani da harkoki na da'awa da sauransu, to duk ga mata sun shiga a ciki. To wannan majalisa mai girma, kulawarta da shirya irin wannan, ba dole yan uwa mata ɗaya za ta shirya ba, tunda wasu lokuta tana shiryawa ga yan uwa maza, wani lokaci kuma haɗe. Ina tsammanin kila wanga kai tsaye an kai ga mata an shirya, to akwai sanda za a shirya gaba ɗaya, amma dai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma duk an ka ce maka wani kira da an kai ko kwana 3 ne, in ka zo za ka samu amfani, za ki samu amfanuwa idan ki zo ki halarci duk wani tsari wanda an kai na wata bita, na wani course da aka yi. Ba ma magana kai kwana 3 ba, wallahi ko yini guda ne, da izinin Allah mutum sai ya samu wata karuwa. To sannan wani muhimmin al'amari, fitowa da hanya ta taimaka ma juna, taimaka ma mabukata da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan yana daga cikin babban abin da aka buƙata a irin wannan lokaci. Duk wata cibiya ta addini, duk wani masallaci, duk wani markas ko wata mu'assasa ko wata zawiya ko wani wuri inda al'ummar musulmi suke, to a hito da tsari na asusu da gidauniya wadda za a ci gaba da taimaka ma 'yan uwa. Ina gode ma Allah, jiya a garin Furfuri na gabatar da gidauniyarsu wanda suka yi ta shiryawa da magana shi azumi. Tun yanzu sun saba, tun kayan azumin sun shirya, sun fara don me suna ƙoƙarin abin da ya shafi sha'anin ciyarwa. Ba sai an faɗi ba yanzu mabukata yawa gare su. Waɗanda gabara ba su da buƙata a ba su abincin buɗin baki, to saboda jaraba bana suna da buƙata. Wayanda a bara wasu masu tallafawa ne, to wasu yanzu suna neman tallafi. Za ka tabbatar da haka in ka je hukumar zakka da wakafi ka ga halin da ake ciki a wannan lokaci. Za ka tabbatar da haka mutumin da a da akwai bawan Allah, wallahi da duk azumin Ramadana ko sallah yakan zo a wuri na ya gabatar da gudunmuwar shi tun da wuri. A lokacin da ya aiko mani cewa yana nan tafe, ni na kaddarta cewa alhamdulillah, irin gudunmuwar da muka samu tashi ta bara da bariyar da waɗancan shekaru 4 jere, abin da yaka bayarwa yana cikin abin da muka ɗan fara taimakawa ba da taimako na gaggawa na farko. To sai ni tarbe shi, sai ya zo ya ce bana malam, abin da Hausa ka cewa ta canza zani. Inna lillahi. Bana yanzu abin da ya kawo ni, ka faɗa mani hanyar da aka bi in je hukumar zakka in nemi gudunmuwa. Muna roƙo ga Allah ya ɗore mana, ya kawo mana sauƙi. Ina Matsalar tsaro da aka yi mulahaza, wajibi ne dukkan mu tashi tsaye mu ba da gudunmawa ta Allah ya taimaka mana wajen samar da tsaro. Kuma kowa na da gudunmawar da zai bayar, ƙarami da babba, malami da wanda ba malami ba, ɗan kasuwa, ma'aikaci, 'yan jarida da kowa da kowa, a isar da saƙonni na gargari da kira na ƙwarai da jawo hankalin masu ɓanna. Duk da baka ba ka tsammani in ana jawo hankalin masu ɓannan, wata rana in wani bai ji wa'azin ba sai wani ya ji. Ko kwanaki cikin wata huɗuba da na yi saƙon musulunci, akwai wani wanda ya karɓa, wanda yake ba a ma daɗe ba na gabatar da shi ga su hukuma cewa to wannan bawan Allah ya ga cewa zai aje wannan ɓanna da yake yi don Allah, kuma ya ce bai son a bashi ko kwabo, shi dai a yahe mashi ya ba da makami, shi ya bari. Ya ce ya yi mamaki a ce da ya yi zaman makaranta, amma aka waye gari ya zauna cikin irin wannan hali na ɓanna da ta'addanci da kashe mutane da garkuwa da mutane. To kowa ya ba da gudunmawar da ya kamata ga harkar tsaro, alal aƙalli yawaita addu'o'i da talarru'i da komawa ga Allah. Wallahi yanzu ba sai an ce maka ka yi addu'a ba, ba sai an ce maki ki yi addu'a ba, duhuwa ta kai bisa safiya, al'amari ya kai inda ya kai, hanyoyi cikin tsoro. Bari ganin yanzu tsakiyar gari kake kana ganin abinci, a'a, ai da musibar nan ba mu taɓa tsammanin za ta shigo kusa da mu ba, da can cikin daji aka ba da labari, amma ga halin da muke ciki yanzu 'yan uwa. Yau an waye gari a ce irin birnin Gusau, to wanda a gehe yana gudun hijira ana dawowa cikin gari. Sauran garuruwa duk in ka ce haka ake cikin tsoro aka kwana. Mu ana kwana da cikin gida, wasu wurare gaba ɗaya ba su kwana cikin gidansu. A shekaran jiya ranar Asabar na je Kano ba, suka ce yanzu da magariba ta yi da kana nan har magariba, to ana yin isha'i duk an hau duci. Su kuma mata an tattara su cikin ɗakuna, an tattara su wuraren tsofaffi aka samu sai a tura ba wanda ya isa ya zauna cikin gidan shi saboda tsoro kullum. Muna roƙo ga Allah ya kawo mana aminci, ya ba mu zaman lafiya. Duk matakai waɗanda aka ɗauka na ƙoƙarin samar da aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha, Allah ka ba da nasara. Kuma mu ma gudunmawar da duk ya kamata mu bayar ta addu'a da koka ma Allah. Ko dai azumin Ramadana za mu shiga, watan da aka karɓa addu'a, mahihiciyar addu'a, addu'a cikin Ramadana, kamar yadda sadakar Ramadana take. To Allah yana karɓa addu'a mai azumi sanda yake azumi lokacin buɗe baki. To mu koka ma Allah, mu kai ƙara ga Allah cikin sujudodin mu, lokutan sallolin tarawih, mu koka ma Allah ya yaye mana wannan musiba. Zunubin da mun kai ya jarabce mu da wannan musiba, to mu roƙa ma Allah ya yaye mana wannan zunubi, ya yaye mana, ya kawo mana da wannan matsanancin hali. Shine ya ce inna ma'al usri yusra. To tsananin da muke ciki Allah ya kuranye mana, ya kawo mana sauƙi. Allah ya taimaka masu taimaka ma wannan tafiya ta wannan majalisa, Allah ya saka musu da mafificin alheri, kuma Allah ya sa su ci gaba da ba da taimako da tallafi ganin irin wannan tafiya wadda aka taimaka ma al'umma, aka taimaka ma addini, aka wayar da kan al'umma, aka yin amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Ina tsaya bakin nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabi nasiha kenan a gurguje wanda Sheikh Malam Ahmad bin Umar Kanoma ya gabatar, kana kuma ciyaman na hukumar zakka da wakafi. Muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi. A mun ji irin nasiha da malam ya yi muna, ba abin da ya rage sai aiki da abin da ya faɗa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗa mana. A lokacin da malam ke gabatar da wannan nasiha, akwai Honorable Naziru Ibrahim, wato mataimaki na musamman a ofishin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace na majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe a majalisar wakilai ta jihar Zamfara, ya shigo kuma muna mashi barka da zuwa.
Akwai Marafan Sabon Gari, wanda shi ma tun ɗazun muke tare da shi, wanda wannan yanki rikon sani. Muna mace barka da zuwa kuma muna mace fata alkhairi. A lokacin da malam ke gabatar da nasiha, tsohon shugaban wato ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Fagacin Gusau, Honorable Babangida Abdullahi, ko kuma Honorable Engineer Babangida Abdullahi, shi ma ya shigo. A muna maka barka da zuwa, Honorable Engineer. A kamar yadda ɗazun na faɗa, sannan kuma alhamdulillah malaminmu ya ƙara tabbatarwa, wannan ba ƙaramar shaida ba ce ga wannan majalisa. Idan ta tashi mai aikin Allah take gayyata, babu ruwanta.
Addinin Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi kowane ɓangare na rayuwa a taimaka ma ɗan uwa musulmi a ga cewa rayuwar shi ta inganta. Don haka waɗannan hanyoyi da ainihin Malam Buda ya bayani a kansu, Malam Naziru, hanyoyi ne waɗanda in kun kai aiki da su, kun ka riƙe su, za su taimaka muku a cikin rayuwa. Addinin Musulunci ba addini ba ne na ko da yaushe mutum jiran ya kai sai an bashi. Idan aka koya maka sana'a ko aka koya maka wata hanya wadda za ka gina rayuwarka a kanta, to kai ƙoƙari ka riƙe ta. Zama mai dukiya mai yawa, ka zama miloniyar ko ka zama abin da ya haka, wani abu ne tsararre daga Allah. In Allah ya tsaro maka, baka san ta yadda za a yi ka zama ta wannan hanya ba. Akwai mutumin da yanzu a ƙasar nan ya an waɗi waɗanda an masu kuɗi a nan ƙasar, to in bai zo na uku ko na huɗu zai zama na biyar. Amma ya fara sana'a ta hanyar sayar da man fetur ga galan, ta ne fara sayar da man fetur. Amma yanzu watakila in ba ya biɗo manajoji ne ba, ba su iya lissafa mai tankunan mai waɗanda a gari, gidajen mai waɗanda a gari, bai san adadin su ba sai in an ɗauko littafi an lissafa. Ashe kun ga kenan wanda aka koya ma sana'ar man shayi, ko aka koya mata sana'ar turaren wuta, ko aka koya mata sana'ar ainihin wato kitso ko ɗinki ko menene, idan ta riƙe bata san matsayin da Allah subhanahu wata'ala zai kai ta ba. Da wannan ƙasar China ta rinjaye ƙasashen duniya yanzu game da tattalin arziki. Za ku isko cewa wasu mata a ƙasar China aikinsu kawai shine ya za su naɗa waya su mai da ita ɗan kunne. Kamfanonin da ke sarrafa wayoyi da ƙarahunan da ake haɗawa a yi ɗan kunne za su je ne su, kamar yadda za ki je kasuwa yanzu ki sawo anannai, ki sawo zare, ki sawo sitika, ki sawo mi in za ki yin ɗinki. To haka mata ka zuwa a kasuwanni a China su sau waɗannan wayoyi da ƙarahuna da mi waɗanda za su yi yan kunne. Mace guda a cikin gidanta za ta iya kamin sati guda ta hitar da dozens na 'yan kunne da sarƙoƙi wanda za ta baya a sai. Su ne mutanen mu ke zuwa suna sauwa suna kawowa a ƙasashenmu na masu tasowa da sunan ainihin cewa an je China sayayya. To da a ce mu za mu riƙi irin waɗannan ayyuka da wannan majalisa take koya muku ku yi aiki da su, to alhamdulillahi jihar Zamfara za ta yi bankwana da halin talauci da halin kuncin rayuwa da mata suke ciki, musamman irin yanzu da za mu ga cewa mata ga sunan da dama an kashe mazajensu, an ba su da marayu, ba su da yadda za su, ba su iya wata sana'a ba. Wataƙila sana'a da ta iya ta ainihin ta yi dawo ne ko ta yi masa ko ta yi mi, babu jari. To yanzu ga an koya maki wata sana'a wadda za ki da hannu ta hanyar da ainihin Allah subhanahu wataala zai taimaka maki. Don haka kenan muna ƙara jinjinawa ga ainihin wannan majalisa da yaba musu, da kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin kudura ta da iko ne ya ƙara tallafa ma wannan majalisa, ya riƙa mata, ya riƙa hannayenta, ya ƙarfafe ta. Ku kuma da kuka fa'idanta da abin da aka koya muku, muna fatan kada a kai gida a aje abin da aka koya, a sa shi cikin kabar a aje, ko a sa cikin akwati a aje, ko a yayyara su ɗauka suna wasa ba tare da an ci riba shi ba. Idan kun kai haka, gaskiya kun ci amana aikin da wannan ƙungiya ta yi zuwa gare ku. Don haka ku tashi tsaye ku ga cewa kuma yadda aka koya muku kun koya musu. Na faɗa mana abin da Allah ta'ala ya gaya mana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka ma junan ga bin Allah da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kada ku taimaka ma junan ku ga abin da ya shafi sabon Allah da abin da ya shafi ta'addanci da ƙetare iyaka. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya taimaki wannan ainihin ƙungiya. Kuma na ji cikin jawaban da shugaba ya yi irin abubuwan da wannan majalisa kan yi na taimaka ma masu rauni.
Bi iznillahi zan isar da wannan sako zuwa ga shi mai girma kwamishina na ma'aikatar lamuran addini. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sa daga cikin programs ɗin da gwamnati za ta yi akwai abin da zai hito ta wannan ma'aikata ta lamuran addini wanda ya shahi tallafa ma jama'a ga abin da ya shahi abinci ko sutura ko wani abu mai kama da wannan, da iznillahi wannan majalisa za ta samu nata kaso bi iznillahi in Allah ya kaddara haka. Da fatar Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabi daga bakin wakilin kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, Malam Sani Abubakar Mai Albasa, Allah ya saka alkhairi. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba zan ƙara amfani da wannan dama in ƙara gabatar da ɗaya daga cikin manyan-manyan baƙinmu da ke wannan waje, shine Alhaji Habibu Suraju, MD Asiyo Construction Company, domin shi ma ya gabatar da nashi jawabi. MD, bismillah.
In gabatar da godiya ta musamman ga shugabanninmu, a manyan malamai, manyan baƙi da suka halatta nan, a wakilan wannan tafiya da kuma sauran mahalarta maza da mata, iyayenmu, ƙannenmu da sauran 'yan uwa. Assalamu alaikum. Ban manta da 'yan jarida ba domin suna ba da matuƙar gudunmuwa wurin tafiya irin wannan. Allah ya saka ma kowa da alheri, kuma ya sa abin da aka sa gaba wanda aka ci gaba da yi na alheri an assasa shi akan turba ta alheri, akan sunna. Ubangiji Allah ya sa ya zama mai amfani ga al'ummar mu baki ɗaya. Sako daga sakataren gwamnati. A cikin tafiyar wannan gwamnati, gwamnati ce wadda ya kasance tana ƙoƙarin ta sa hannunta ƙwarai da gaske cikin al'amari na addini da tallafa ma al'umma baki ɗaya. Don haka sakataren gwamnati ya fahimci muhimmancin wannan gayyata da aka yi mashi, ya kuma tayar da ni da cewa in zo in wakilce shi don in ji in kuma gani abin da zan mayan mashi da saƙo don ya san ta inda ya kamata su shiga kuma su tallafa yadda ya kamata. Kuma lalle na ganin ma idona kuma na yi notin abubuwa da dama waɗanda ya kasance na buƙatu ne kamar yadda gwamnati take ƙoƙarin ta gabatar. Insha Allahu zan mayar da gamin wannan saƙo a gare shi, sannan za ku samu bayani da kuma abun da ya cancanta gwamnati za ta yi insha Allah, kuma wanda in Allah ya so za a yaba a kai domin tafiya ce ta alheri wanda ya kasance lalle gwamnati za ta sa hannu ƙwarai da gaske insha Allah. A gurguje ina miƙa godiya ga duka al'ummar da sun ka halatta, kuma Ubangiji Allah ya mayar da kowa muhallin shi lafiya.
Masha Allah.
Shugaban wannan majalisa da kwarana Malam Naziru Buda, sauran mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsaye ne a madadin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda cikin iyawar Allah ya so ya halarci wannan zama, to amma saboda yanayi na aiki Allah bai ba shi ikon shigowa Zamfara ba, sai ya ce wakilce shi saboda muhimmancin wannan taro da kuma muhimmancin abubuwan da ake da ƙudurin yi a ƙarƙashin wannan majalisa ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Babu shakka abubuwan da suka ƙudurta za su yi abubuwa ne masu kyau, waɗanda kuma sun yi daidai da abubuwan da shi kanshi honorable ya saba yi a lokaci bayan lokaci. A bisa wannan dalili ya ce yana gaishe da duk wanda ya samu halartar wannan zama, sannan kuma zai ba da gudunmuwa ta naira 250,000 Waɗanda insha Allah kafin a tashi wannan zama za mu tura su ga account ɗin shi Malam Naziru ko da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa
Wa kake, komi kuɗinka, komi girmanka, komi matsayinka, to kana ƙarƙashin shi. Haka SSG shi ne zuciyar gwamnati, shi ma dole ne a yi uzuri a saurara. Amma saboda lokaci da bai bayar ba na rashin zuwan ɗaya daga cikinsu ko kuma wakilci, to zan yi amfani da wannan dama, duk da yake lokacin da shugaba na jawabi ya yi jawabi, kuma tsakanin da Allah abin da ya faɗa haka ne. Su ba su cika son su kira 'yan siyasa ko masu arziki ba domin a tara musu kuɗi. A'a, suna yin waɓasa su yi amfani da abin da suke da shiya. Sannan in ka ga dama, ba su ce maka dole ba, abin da duk Allah ya hore daga ₦100 abin da ya yi sama, suna na'am kuma suna marhabin da ita. To mai jawabi ya ce kuɗi ƙasa. To a hakikanin gaskiya ba magana kuɗi ƙasa ga yanzu, amma dai da na faɗa a bani account number, in Allah ya so ya yarda za a tura abin da ya sawwaka. Saboda haka a madadin mai girma sarkin dawakin Gusau mai tuta Turaki Alhaji Sanusi Bala, mun ba da tamu sadaka domin sadaka ce, ba wani abu ne an ka ce za a ƙaddamar a yi ba, a'a, sadaka ce fi sabilillahi. Ina amfani da wannan dama in ba da sadaka ta ₦200,000 a madadin sarkin dawaki mai tuta Alhaji Sanusi Bala. Kuma insha Allahu alƙawalin da aka yi na ba da kayan abinci da sutura, da izinin Allah na yi magana da shi yanzu kuma ya ansa cewa insha Allahu za a bayar. Saboda haka ina amfani da wannan dama, Ubangiji Allah, yadda an ka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a watse shi lafiya, kuma Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai a ba mu account.
Ina shugaba? Masha Allah.
Zamfara mai albarka, Malam Naziru Buda, mai girma chairman kuma shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, kuma babban malaminmu Malam Ahmad Umar Ibn Kanoma, mai girma wakilin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, mai girma wakilin kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara, sai babban DG kuma mai ba da shawara ta musamman ga mai girma ɗan majalisar mu ta tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, Malam Naziru Abuja, mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Dagacin Gusau, Injiniya Babangida Abdullahi Zanna, sauran masu girma, uwayenmu mata da kuma malamai da kuma 'yan jarida, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tsayu a wannan wuri a matsayi biyu. Na farko, ina wakiltar wani bawan Allah wanda ake kira da sarkin dawaki mai tuta na Gusau, Alhaji Sanusi Bala, wanda yake ya so a ce ya samu halartar wannan
Taro mai albarka, amma bisa ga wasu uzura nashi Allah bai kaddara ba, ya bugo waya cewa yana so da Allah in wakilce shi domin ba da tashi gudunmawa da kuma fata alheri ta waɗannan ɗalibai waɗanda suka kwana 10 suna karɓar samina, abin da ake ce ma ƙara ma juna ilimi akan harkar sha'anin addinin musulunci. Na biyu kuma, kamar yadda masu gabatarwa sun ka faɗa, a ni kaina ina ba da gudunmawa gwargwado akan wannan majalisa ta matasan ahali sunna da ke wannan jiha. Ina gode musu bisa ga duk lokacin da aka tashi gudanar da wani abu wanda ya shahi harkar sha'anin addinin musulunci, suna tunawa da ni kuma suna gayyata ta, kuma alhamdulillahi ina zuwa. Wannan ba ƙaramar karramawa ba ce zuwa gare ni, domin duk lokacin da za a wani abu wanda ya shahi irin wannan, a ce ana tunawa da kai, ana gayyato ka, to wannan ba ƙaramar karramawa ba ce. Ina godiya zuwa ga wannan majalisa ta matasan ahali sunna, da fatan Allah ya dafa masu kuma Allah ya ƙarfafa masu. A saƙo na musamman daga bakin Alai Sanusi Bala Turaki shine, na farko dai yana jinjina zuwa ga shugabannin wannan majalisa bisa ga jajircewar da suka yi shekara da shekaru, duk wani abu wanda ya shahi ci gaba na harkar sha'anin addinin musulunci, wanda ya shahi irin wannan samina ta wayan ma al'umma da kai, da irin wannan mataki da suka ɗauka na koya ma uwayenmu mata sana'o'in hannu domin kar su zauna haka nan ba tare da sun koyi wata sana'a ba. Bancin wannan, mun sani wannan majalisa ta matasan ahalin sunna duk shekara lokaci irin wannan mai karatowa suna gabatar da ɗalibansu waɗanda yake mahaddata ne na Alƙur'ani, ana raba su masallatai daban-daban a wannan jiha tamu ta Zamfara, ba wai garin Gusau kaɗai ba, domin wasu daga cikinsu suna ja malamai baƙi a wajen tafsiri, wasu ma Allah ya hore masu suke fassara Alƙur'anin da kansu, ba ma su ja baƙin ba. Na biyu, akwai salloli da muke gabatarwa lokacin azumi, kamar irin sallar tarawihi da kuma sallolin tuhajjud da ake yi. Waɗannan ɗalibai waɗanda ke ƙarƙashin wannan majalisa ta matasan ahali sunna, kusan ana posting ɗinsu tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa ƙarshen watan Ramadan, wasu su jama malamai baƙi, wasu su yi wa'azi, wasu su ba da sallah ta tarawihi, wasu kuma su ba da salloli na tuhajjud. Bisa ga wannan, ya ce yana jinjina zuwa gare ku kuma yana yi muku fata ta alheri da fatan wannan abu da kuka ɗaukan makanku, Allah ya shige muku gaba, Allah ya zama gata gare ku, kuma muna roƙon Allah ya dafa maku. Ba a nan kadai ayyukan wannan majalisa ta tsaya ba, akwai ba da tallafi da kuma taimaka ma marayu, wanda yake ko a bara Na shaidi wannan ba marayu tallafi da aka yi wanda ya shahi sutura da kuɗi, duka wannan majalisa ta taimaka ma marayu, da fata Allah ya saka masu da alheri. Lokacin da shugaba na gudanar da jawabi, ya yi magana cewa gudunmuwa da tallafi da suka saba bayarwa a kowace shekara, to kasancewar yanayin da mun ka samu kanmu a wannan lokaci wanda yake kowa ya sani, to yana ganin kamar wannan shekara za a ɗan samu na ƙasu ga wannan abu. To muna roƙon Allah shi muna gudunmawa. Allah ka ƙaddara abinda ma za a yi wannan shekarar ya zama na ma ba a taɓa yin irin shi ba, domin dukkan ga tsanani, to insha Allah rabbi sauƙi yana zuwa. Wannan jarabawa ce Allah ya jarabce mu da ita, kuma mun ɗauka ba kowa ya yi ba, Allah ya yi, kuma mun runguma, kuma bi izinin lahi ta'ala za mu ci wannan jarabawa, sai mun ce ma alhamdulillahi gwamma da aka yi waɗannan abubuwa. So shugaba, ina tabbata maka ka saki jikinka kuma ka sa a rayuwarka cewa yadda an ka saba bada wannan tallafi da gudunmawa ga waɗannan ɗaiɗaikun mutane, to insha Allah rabbi bana ma za ka saki jikinka, abinda duk ma baka taɓa yi ba, in Allah ya so ya yadda bana za a yi shi. Kuma shi wanda nake wakilta, Alai Sanusi Bala, da yake mutum ne gwargwado wanda shi ma yana ba da gudunmawa ga mabukata, musamman abin da ya shafi ciyarwa, wanda yake duk shekara shi ma ga azumi yana rabon abinci wanda ya shafi shinkafa, suga, gero da masara. Sannan kuma yana ɗinka ma marayu kayan sallah, kuma ranar sallah ya tara su gidan shi, ya ci abinci tare da su, ya yi musu goma ta arziki. So insha Allahu rabbi zan yi da wannan sako zuwa gare shi cikin wannan gudunmuwa da yake bayarwa, ya buɗa ya faɗaɗa ta domin a samu gudunmuwar abinci da sutura da kuɗi domin a hannunta su ga wannan majalisa ta matasan ahalin sunna in Allah ya so ya yarda. Da yake ba lokaci, ina son zan taƙaita a nan, zan jira domin akwai shugabanninmu, akwai wakilin mai girma gwamna, akwai wakilin sakataren gwamnati, manya ne gare mu, bai kamata mu shiga gaba gare su ba. Amma in Allah ya so ya yarda, idan mun ji gwargwaron irin tasu gudunmuwa da suka bayar ga wannan majalisa, to ni ma zan dawo gwargwado sai mu gabatar da namu. Da fata Allah ya sa wannan samina da an ka koya muku, Allah ya sa ta zama darasi gare ku, ku riƙe domin ta amfanar da ku. Daga shugaban majalisa, ok, sorry, afuwan jama'a, wakilin SSG, haka yake ko? Wakilin SSG. So idan suka gabatar da nasu, mu ma a matsayinmu na almajirai za mu zo, ƙarfi bai yi jiki ba, insha Allah rabbi za mu gabatar da namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a, da idan an kai maganar Ahlus Sunna wal Jama'a, abinda kawai mutane
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Al'ummar musulmi da muka taru a wannan ɗakin taro na wannan makaranta ta tunawa da Alhaji Abubakar Mai Lina, masu girma shugabanni, tun da kan babban malaminmu kuma ubanmu Malam Ahmad Ibn Umar Kanuma, wanda ɗaya daga cikin jigogi ne, wato trustee na wannan majalisa, har ya zuwa wakilin mai girma sakataren gwamnati, jigo a wannan jam'iyya ta APC, kuma tsohon shugaban ƙaramar mulki ta Gusau, magajin Gusau, Alhaji Babangida Abdullahi, wakilin mai girma sarkin dawaki mai tuta Alhaji Balan Bayis, mai girma wakilin kwamishinan ma'aikatar lamuran addini Shehu Malami Malam Bakar Mai Albasa, wakilin mai girma magajin gari da sauran marafa na wannan yanki, babban malami na Malam Muhammad Mai Nasara, ɗaya daga cikin malamanmu kuma Malam Yusuf Husaini da suka zo a wannan wuri, 'yan jarida, 'yan uwa mata mahalarta, ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna cike da farin ciki ganin yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa muka shirya wannan taro tsawon kwana 10 ana yin sa domin faɗakar da 'yan uwa mata da kuma wanda aka yi na ɗalibai. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kammala wannan taro lafiya cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa. Abu na biyu, muna godiya gare ku kuma halarta da kuka ansa gayyata, wanda babu shekara da za mu shirya wannan taro kullum adadin yana ƙaruwa. Wannan daura ta mata mun shirya da za a mamace 300, muna sai da fom a ₦100, sai da muka kai an sai da fom 470. Wannan ya nuna saƙon da wannan majalisa ke aikawa, ana ganin canji a cikin gidaje, ana ganin kuma canji a cikin ɗabi'un iyalanmu mata da kuma ƙannenmu yara. Muna fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi wannan aiki ya sa mana shi cikin mizanin hasanat. Muna godiya ga malamai da suka ba da lokacinsu domin ansa wannan gayyata wannan majalisa a duk lokacin da muka shirya wa'annan taruka. ‘Yan uwa shugabanni, abu na huɗu da nake so in sanar da ku, wannan majalisa bayan wa'azoza da muke shiryawa akai-akai bayan satuka biyu, wani lokaci an shiga lokacin damana mu bayar wata ɗaiɗai. To bayan wannan wa'azoza da wannan majalisa ke yi, akwai shirya saminoni ga ɗaliban makarantun islamiyya. Bayan shirya wannan saminoni ga ɗaliban islamiyya, akwai koyar da mata sana'o'i da muka yi, wanda mahalarta wannan taro ba za a rasa mace sama da 100 da ta amfana da wannan majalisa ba na koyar da su sana'o'i, abin da ya shahi yin sabulu, yin turare, yin fiya-fiya, domin su dogara da kansu. Kuma bayan mun yi wannan, wannan majalisa ta ba kowace mace gudunmawa ta je ta riƙe wannan jari. Yana daga cikin in an watse abin da za mu yi gudunmuwar ta gaba, sai mun auna kowace mun ji tsakaninta da Allah ta riƙe wannan jari, ya ake ciki game ga wannan abu, sannan a sata cikin program na gaba. Kun sani sama da shekaru mun gaya muku, mun koya muku wannan sana'o'i domin ku dogara ga kanku kuma mazajen ku su samu sauƙi na gabatar da rayuwa. Shugabanninmu, bayan gabatar da waɗannan training Ga mata, wannan majalisa muna samar da gurbi na aiki ga matasa, abinda ya shahi kanikanci, abinda ya shahi ɗinkin tela, abinda ya shahi aski, abinda ya shahi kafinta. Wannan program mun ɗauki yara, mun ce mun nemi vacancy ga masu yin wannan aiki, kuma sun ba mu, kuma mun tura yara. Na daga cikin abin da zan faɗa kuma wani shiri da muka yi yanzu, in Allah ya na koyar da wannan sana'o'i. Bayan wannan ayyuka na wannan majalisa, majalisa tana tsayuwa domin ta ga ta saita kwakwalen al'umma, musamman abin da ya shahi yara masu shaye-shaye. Wannan majalisa ta rubuta littafi wanda mun yi samina, kuma mun raba ma wannan mahalarta cewa ga yadda ya kamata waɗannan matasa su kasance. Muna fatan wannan aiki da muka yi, Allah ta'ala ya sa muna nufin Allah madaukakin sarki. Yan uwa, abu na gaba, abu na biyar. To yanzu shekara ta ƙare a daidai irin wannan lokaci. Shi menene sabon jadawali na wannan majalisa? Wannan majalisa mun zauna tare da sauran exco namu, mun shirya za mu program na koya ma mutum 70 aiki. Wannan mutum 70 da za mu koya ma aiki, 20 mata ne, 50 maza ne. Kuma waɗannan 50 maza, waɗannan iyayen da kuka gani, ta hannunsu ne za mu ce su ba mu ɗiyansu mu je mu koya musu waɗannan sana'o'i. Daga cikin sana'ar da za mu koya bana akwai yin fenti, yin screening, yin furniture, kujeru na zama. Abin da ya samu ku koyar da wannan, muna ganin abu ne wanda za mu raya al'umma, ba abin da za a tara al'umma a ba su su zuwa ba. Duk wanda aka ɗaukan maɗanta aka koya masa yin kafinta ko yin biredi ko yin walda, zai tsayu da kai ne, zai taimaka ma kai ne kuma ya taimaka ma mahaifiyarsa. Za mu ɗauki mace 20 insha Allah mu koya musu sana'o'i, abin da ya shahi ɗinki da saƙa. Wannan shi ne abin da za mu yi a bana, ko muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu iko na ɗabbaka wannan abu. Kamar da ni sha faɗa a taruka, wannan majalisa ba majalisa ba ce ta siyasa, amma kuma muna siyasa, muna da abin da muke so, muna da ra'ayinmu ɗaiɗaiku. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci ya tanadar duk mutumin da ya kyautata maka, man sana alaikum ma'rufan fakafi'u. Duk ɗan siyasa wanda ya musharaka da mu, yana zuwa taron mu, yana ba mu gudunmawa, wajibi ne shi ma mu ba shi gudunmawa lokacin da yake buƙatar gudunmawa. Za mu ga da yawa za ku shaida, ku mata da malamai da shugabanni da kuke zuwa a wurin taro. Bara na gayi cewa wannan majalisa ba ta wani fati ba ce, amma muna da dama kowa ya ta yi ya yi fatin da yake so ya goya ma ɗan siyasa baya, amma muna son wannan natijar da ya samo ya kawo majalisa ita a amfana. Kamar yadda kuka sani, gwamnan da ya wuce ya ba mu mota sabuwa wanda ana hawa, kuma daga cikin gudunmawar da ya bayar ita ce muka yi wannan skill acquisition da muka koyar da sana'o'i. Muna masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Wannan taro babu wani mahaluki da muka rubuta ma takarda ta ba mu naira muna neman taimako da yin wannan taro. Muna yi ne bisa abin da Allah ya hore muna. Amma ya ku manyan shugabanni, ga Ramadana ya zo, mun sani kuma ku shaida ne, a duk lokacin azumi muna gabatar da program na ba da abinci da sutura. Bana ba mu da kyalle ko guda, ba mu da abinci ko guda. Abin da yasa ba za mu matsa ma mutane ba, mun san halin da ake ciki. Amma dai zai amfani da wannan dama, ga fagaci nan, tsohon ciyaman na Gusau Local Government, kuma shi a shugaban rabon kana Abdulaziz, kusan mutum nawa za ku ba Malam Ali, malam mutum 250,000. To a fagato a ballo a kawo bayan Allah a raba musu domin su ma su yi addu'a. Ga wakilin Honorable Kabiru Amadu, mun ji an ce an ba da biliyoya a majalisa, to a ballo shinkawa, a ballo kuɗi a kawo a ba bayan Allah. Ga Alhaji Habibu nan wanda babban ɗan kwangila ne, To muna zaton kila yau ka zo da dala wanda za ka bayar domin taimaka ma al'ummar musulmi. Ba magana Alhaji Balan Bayis aka yi ba, wanda na san yana da hula biyu na wakilcin kansa da kuma sarkin dawaki mai tuta. Yan uwa musulmi, ba mu yi wannan taro ba ƙarshen ƙarewa akan mu yi gidauniya. Kullum ina lura da mutane, in za ku tara 'yan siyasa kullum ku ce bara za ku yi, shi kasa ba za su zo taro ba. Muna ƙoƙari mu tsayu da kanmu da abin da Allah mu ma ya bamu. Muna so kullum mu zama 'yan Allah ka bamu mu bayar, ba 'yan Allah ka baku mu ansa ba. To muna gode ma Allah da ni'imar da Allah muna mun ɗauki wannan ragwama shekaru masu yawa ba tare da mun kai kukan kowa ba, ba tare da mun kai mun gurguza ma kowa ba. To muna so 'yan uwa da kuka zo ku yi musharaka da mu, ku ba da tallafin ku ga ayyukan wannan majalisa da za mu yi. Misali ba abin da ya shafi wannan ciyarwa ta azumi, mutane na cikin lalura, mutane na cikin ukuba. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ka wasa'a ma bayansa, Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana wannan fitina, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ta'ala ka shiryar da shugabanninmu. Ƙarshe akwai wasu abubuwa guda ɗaya, akwai wasu abubuwa guda da nake so in kira gare ku mata. Mutane na nan suna kiran mata da yara a fito a yi zanga-zanga. Duk wadda ta aika miki da zanga-zanga, ki gaya mata zanga-zanga ba musulunci ba ne. Mu ahli sunna ba mai da mu shugabanni ta waye ba, amma muna musu addu'a Allah ya shirye da su. Tabbas mun sani al'umma suna cikin wani yanayi ba daɗi, amma dai kada ku yadda ku hito kuna zanga-zanga sai shugaban ƙasa ya sauka, sai gwamna ya sauka, sai wa ya sauka, ba aikin ku ba ne. Ku je ku yi masu addu'a. Wani magabaci yana cewa da Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi addu'a guda ta zama karɓaɓɓa, to ita ce zai ma shugabanni addu'a Allah ya shirye da su. Saboda haka ƴan uwa mata, muna roƙon Allah ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya. Wakilin SSG, babban darakta, ai kila ba SSG ɗaya wakilta ba har da gwamna, kila ya zo shi ma da buhun dala zai sauke domin a raba mu bayan Allah. Muna roƙon Allah ta'ala wannan aiki Allah ka ansa muna, Allah ka yarda da shi, Allah ka sa cikin mizanin hasana. Muna so ku ƙara addu'a ga wannan majalisa. Wannan ƙudurola da muke da su, muna da aiki wanda ba mu taɓa yi ne ba, aiki wanda ba mu taɓa yi ne ba, mun ɗauko shi, amma mun san Allah zai riƙa muna. A zamanmu na ƙarshe, bayan koyar da wannan sana'a na mutum 70, mun cimma matsaya za mu aurar da mace 10 bana in Allah ya yarda. Wannan aure auren gata ne za mu, amma abin da zai baku mamaki, wala ba mu aje ko sisi ba. Kuma in Allah ya yarda, manyan shugabanni za mu gayyato, za ku zo wannan aure a cikin wannan shekara. Za mu aurar da mace 10, za mu ba ta gado, za mu ba ta katifa, za mu ba ta kujeru. Kusan babanmu shi a shugaban hukumar zakka, to kila zakka ta ba mu katifa ko da guda 10 ce. Saboda haka wannan program na aurarwa, mun sa akwai bayan Allah irin su injiniya, irin su Alhaji Habibu, wanda muna tare da su, za mu ga daidai girman kowa mu aza masa nauyin da zai yi don mu aurar da waɗannan mata. Abin da ya samu kace za mu yi wannan program, aurarwa tana daga cikin abin da zai kawar da zinace-zinace a cikin al'umma. In mun yi wannan kuma aurarwa ba dole ba ne sai budurwa sabuwa kan. In mun bibi wadda aka ɗan sauƙi wadda ba ta wuce cin 300 ko 200, idan mu annabi salati mu haɗa da ita. Muna roƙon Allah ta'ala ya muna gudunmuwa, ya muna gamdakatar, Allah ya shi wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmadu Mai Palace, ƙanina, ɗan uwana, Malam Habibu Sirajo, Malam ɗan Malam, sauran malamanmu waɗanda suke wannan wuri, mai girma shugaban wannan ƙungiya ta matasan ahalin sunna ta jihar Zamfara, Malam Naziru Ebuda, da sauran shugabanni na wannan ƙungiya, iyayenmu mata, 'yan jarida, sauran shugabanni da ba mu ambaci sunansu ba, muna yi ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci inda ake rufe wannan daura da aka yi tsawon kwana 10 ana gudanarwa ta mata, wanda yau cikin iyawa Allah wannan daura ta kawo ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abunda malamai suka koyar da waɗanda suka saurari abunda aka koyar, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ba su ikon yin aiki da abunda suka ji. A waɗanda kuma suka koyar har tsawon waɗannan lokuta, muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi. A lokacin da ake jawabi kuma wuri ya tafi, ba zan ɗauki lokaci ina jawabi ba saboda ƙurewar lokaci da kuma aikin da ya tara mu shine aikin ci gaba da kuma taimaka ma addini da kuma taimaka ma 'yan uwanmu da kuma gyara gobenmu ta tsira a ranar alƙiyama, wanda hanya ce wadda kowa na saman kanta kuma sai ya tafi, babu wai babu inki, babu abun da zai dakatar da kowa ga tafiya wannan wuri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka kai mu wannan wuri cikin aminci da yadda shi da tsira da rahama shi. A jawabin da aka yi a wannan wuri na koya ma mata sana'o'i, wannan ba ƙaramar hikima ba ce kuma ba ƙaramin alhairi ba ne aka ƙirƙiro da shi kuma aka son ya ci gaba. Kuma idan aka yi wannan, an ɗauke ma gwamnati wani nauyi na rage mata wani abu, domin duk lokacin da al'umma suka tare babu abun da suke jira sai gwamnati, gwamnati ba ta iya ɗauka al'umma. Amma lokacin da al'umma aka rabu, kowa yana da inda yake dogaro da kanshi, in sahiya ta waye ya san inda zai tunkara ya je ya nemi abinci wanda zai samu sutura da shi da iyalin shi. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma duk lokacin da ake wannan program ɗin, mun sha faɗi kuma za mu faɗa, duk inda aka koya ma mutum 15 sana'a ko 25, in ka samu an koya ma mace 10 ko mace 15, za ka cimma mata sun hirƙe wannan sana'ar fiye da maza, domin mata suna haƙuri da kaɗan kuma suna iya tara kaɗan har ya kai ga wani level da suka son ya kai. Su wannan abu da aka ƙirƙiro da shiya, ina ƙarfafa maku ƙwarai da gaske waɗanda na yi wannan initiative ɗin, kuma da yadda Ubangiji za mu shigo bakin gwargwado abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama a wannan lokaci da aka koya mata sana'o'i, mu ga menene muka iya ɗaukan nauyi na waɗannan mata da aka koya ma sana'a, ko samar masu da abun sana'a, ko kuma jarin da za su je su yi wannan sana'a. Bakin gwargwado in Allah ya yarda za mu haɗa hannu da wannan majalisa a wannan gehe in Allah ya yarda. Sai abu na biyu, kamar yadda kuma aka sake ambatawa cewa wannan majalisa za ta yi ƙoƙari kan harkar shaye-shaye na matasa domin wayar da kai. Lokacin da ina shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, mun yi haɗin gwiwa da masarautar Gusau domin tunkarar waɗannan abubuwa, kuma shiri ya yi nisa ƙwarai da gaske a wannan lokaci na tanadar da abubuwa waɗanda za a tunkari wannan lalura da ita. Sai ga harkar COVID-19 ta shiga, wanda wannan abun yana cikin abun da yake ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, domin za ka cimma matasa zaune ba su da aikin yi. Da ƙarshe da ka rasa aikin yi, abun da zai shigo gabanka shine tunanin shaye-shaye. Daga shaye-shaye sai kama sata, daga sata sai komawa daji. Yau wannan a ta'addanci da ake yi yana da nasaba ƙwarai da gaske da rashin yin aiki na al'umma. Domin in mutum na da in safiya ta waye ya san inda zaya ya je ya ci abinci ya kare mutuncin iyalin shi, ban tsammani akwai wani ɗan adam in dai ba wanda jarabawa ta ko ƙaddarar rayuwar shi haka nan ta kasance ba, Zai zaɓi ya rataya bindiga ya dinga kashe al'umma domin neman kuɗi, face yana da abun da in sahiya ta waye zai tafi yi. Wannan ba ƙaramar hikima ba ce. Ina maku addu'a, wannan tsari da za a shiga na yaƙi da shaye-shaye, za mu shigo shi ma mu yi iyayenmu na abun da kan yiwa na ganin cewa an taimaka ma gwamnati, tun daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, har gwamnatin ƙaramar hukuma. Domin duk shugaban da Allah ya shugabantar ma al'umma, wallahi wallahi, ga malamai nan, duk ran da Allah ya tada alƙiyama sai an tambaye ka ya kai shugabantar da waɗannan al'umma. So idan kuka yi haka, kun taimaka ma shugabanni waɗanda Allah ya ba mulki bisa doron ƙasa, kuma an taimaka ma su al'ummar ƙasar domin hitar da su daga cikin wani ƙangi ko hali wanda ake ciki, wanda ba tare da son rayuwar iyaye maza ko mata ba 'ya'yansu suka tsinci kansu a cikin wannan mu'amala. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ƙarfafe ku, shi dafa maku, shi ba ku iko na ganin cewa wannan ƙuduri ya tabbata kuma ya ci gaba in Allah ya yarda. Lokacin da mai jawabi, shugaban wannan ƙungiya ke jawabi, ban zo nan da tsammanin cewa akwai wani tunani na za a yi kayan sallah bana ba. Na ɗauki kamar yadda sun ka saba har an yi an ƙare, illa jiran lokaci ne kawai ake yi na araba. A sani na haka ƙungiyar take, amma kuma kamar yadda ya yi bayani, bana bana ce, kowa ya san abun da ke faruwa. In ba ka ji ga jikinka, ɗan uwanka na ji ga jiki ne, in bai ji ga jiki ne, makwabcinka na ji ga jiki ne. So duk wanda ya ce ma bai san halin da al'umma suke ciki ba, wala baya da imani, kuma ba mutumin kirki ba ne. Wannan hali muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi kawo mana ƙarshen shi kuma mu gyara. Kamar yadda malamai ka faɗi, Allah baya canza al'amura gare mu face mu muka canza da hannayenmu. To idan muka canza kuma, Allah zai kawo mana sauƙi. Na san laihin da nake yi tsakanina da Allah, kin san naki, ya san nashi, sun san nasu. Duk mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu gyara, sai Allah ya ba mu sauƙi, ya kawo mana gudunmawa. Kowa ya san ana cikin damuwa. Allah ka sauwaƙa mana, ka kawo mana gudunmawa. A kamar kuma maganar da shugaba ya yi har yau ta batun kayan azumi, wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara a Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar yake ƙoƙarin bayarwa na marayu a mabukata 250,000. Kamar yadda ya yi magana, ina cikin kwamiti kuma ina jagoranta wannan kwamiti a wannan shiya ta Zamfara ta Tsakiya. Ba ni ɗaya ke iya yanke hukunci ba, kuma wannan tsare-tsare sun yi nisa, sun kusa kaiwa kashi 90 cikin 100. Amma dai waɗanda aka shugabantar iyayenmu ne malamai da wasu ire-irenmu. Zan kai wannan koke gare su kuma a diba abun da kan yiwa, insha Allahu zan dawo mashi da bayani na wannan buƙata da aka nema in Allah ya yarda. A nawa matsayi wanda zan yi magana a kaina da kuma ƙanina wanda ya ba da saƙo domin a isan ma wannan majalisa, Malam Habibu Suraju,